Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya daga cewa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa darasi na 21 na jami'ar koyon Corel Draw X7. A wannan darasin za mu yi magana ne akan star da kuma complex star. Don kuwa mun yi alkawarin cewa za mu bayyana kusan komai kafin nan mu kammala komai da komai a wannan. Saboda haka bari mu shiga na'ura mu ga mai muke da shi a yau. Idan muka dubi fuskar na'urar tamu, za mu tarar da cewar a nan, wato inda tools bar ɗinmu suke kenan. Idan muka gangaro sashin polygon, kamar da kullum muke faɗi cewa idan ka ga wata 'yar bakar ɗigo, akwai wasu a makaraban asalin ita abin da muke zaɓi a kai. Idan muka danna, za mu tarar da cewa akwai a star da kuma complex star. Dangantakansu na nan kusa ba tare da wani matsala ba. Bari mu yi. Idan muka zaɓi star, za mu tarar da wannan 'yar cross ɗin, ko in ce alamar target, ta ɗauko a tauraruwa. Idan na danna na ja, kamar kullum tsayin da faɗin ya danganci yadda nake motsa hannuna bisa teburi da ita jaɓin na'ura. Domin daidaita tsayi da faɗi su zama ɗaya kamar da muke a darasin da suka gabata, sai mu danna control sai mu ja kamar da muke iya gani a yanzu. Sai mu fara sake jaɓin na'ura kafin mu sake control. Sannan kuwa za mu iya zaɓar ma ita siffar launin da muka ga ya dace mana. Kamar da muke iya gani, a fitowar ta fito da ƙafafuwa biyar ne, amma kana da yanci ka ƙara ƙafafuwan ko sama da biyar ko ƙasa da biyar. Amma kamar kusan kowane tauraruwa da muke, siffofin taurari da muke gani, dama daga biyar ne. Idan muka zo sama nan muka danna ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, har zuwa 11 kamar yanzu, to idan ka irga kafafun za ka tarar da cewa haka ne. To idan muka zo ma nan, za mu tarar da cewa akwai wani lamba da aka sa 51, wato yana nuna sharpness, ma'ana wato faɗin tsayin kafafun. Amma bari mu yi domin ka ga abin da nake nufi. Idan muka zo nan muka fara danna lambobin zuwa sama, za mu tarar da cewa suna tsukewa, wato kafafun na daɗa ƙaruwa, wato na daɗa tsukewa domin su yi tsayi gaya. Idan muka zo nan kuma, za mu tarar da cewa a nan gefen akwai wannan shinge. Idan muka zo mu za mu iya ƙarawa, misali bari ce takwas, za mu tarar da cewa ga abin da ya sawwaƙa. Kamar da muke da sauran siffofin da suka gabata, za mu iya canza launin shinge da kuma launin ciki. To a gurguje bari mu shiga sashin complex star. Shi ma ba wani abu bane, akwai ɗan bambance-bambance kaɗan da za mu iya gani a yanzu. Idan muka gangaro nan gefen muka zo mu sashin complex star, idan muka danna za mu tarar da cewa shi kuma ga yanda yake, ma'ana akwai wa'yansu 'yan huji-huji a ciki. Idan na zaɓi wannan yanzu haka, sai na je na ce ja, to za mu tarar da cewa akwai sauran wuraren da dama akwai a fari a wajen. To idan muka zo mu nan, shi ma za mu iya a ƙara yawan ƙafafun, sannan kuma za mu iya rage yawan ƙafafun. Sai dai idan muka zo wannan sashin shi a sharpness, idan muka danna, bari mu ga me zai faru. Kaga uku, kaga ya tsaya uku, sannan kuma a nan ya tsaya a biyu. To bambancin kenan. Sai dai shi ma kazalika za mu iya zuwa nan mu ƙara kaurin wato shi a shinge da sauransu. To irin wa'annan design ɗin ne muke iya gani akan atamfa, sannan kuma ba wuya kuma akwai lokaci da zaka buƙaci star ko complex star domin ka aiwatar da aikinka. Kada mu manta cewa za mu iya zaɓen launi da muke so. Ko da shike akwai abin da za mu zo mu yi a shape tools, zan zo mu yi bayani sosai akan wannan. Saboda haka na gode da zarafin da ka bani domin in koyar da kai har zuwa wannan sashin, wato na star da kuma complex star. Sai mun haɗu a darasi na 22. Na gode.